Shi kanshi ainihin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, shi Honorable Tukur Ɗan Fulani, ana ba shi shawarwari, amma ko a kira shi ga waya, wani ya kira shi ga waya ana son ya ba shi shawara, bai sauraron kowa, bai jin kowa, bai ɗaukar wayar kowa, bai son ganin kowa. Ai yanzu shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ko shi a uzurin an uzura, ba za mu mashi uzuri ba. Ba mutum ba ne wanda za ka kira ga waya ya ɗauka, ko za ka rubuta mashi text ya baka wani reply, ko ga inda za ka gane shi ya zanna waje guda ka je ka isko shi ka ba shi shawarwari. Amma abin da ya kai ya zama la yusminu wa la yughni min ju'in. To mu yanzu shekara guda mu ba motion, ba allocation, ba pension, ba gratuity, ba salary.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Jam'iyyar APC a jihar Zamfara tana ɗauke da ɗimbin matsaloli waɗanda gaskiya fi sabilillahi, dama an ce mai ɗaki shi yasa inda ɗaki kai mashi ruwa. To halin da jam'iyyar APC take a jihar Zamfara yanzu, ba wai sai wanda a cikin ɗakin ba, har wanda a wajen ɗakin yana gane halin da ɗakin yake ciki.
A halin yanzu muna tare da wani bawan Allah ya shigo a wannan kafa tamu ta Mai Biredi, a wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye, a kuma daidai wannan lokacin. Za mu so mu san sunan shi da kuma abin da ke tare da shi, domin na ga ya zo jikin shi na zanzana.
Salamu alaikum. Sunana Ahmad na Marafa.
Malam Ahmad na Marafa, me ke tafe da kai?
Makasudin yanzu wannan kafa ta ku ta Mai Biredi TV, na zo ne in isar da saƙo ga manya-manyan shugabannin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, kamar shi mai girma ministan tsaron Najeriya, Dr. Bello Matawalle Maradun, babban ƙasar Hausa, mujaddadin daular Usmaniya, da kuma shi mai girma sanatan Zamfara ta Yamma, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Mafara, da kuma shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako. Makasudin in hito in yi bayani a kafar Mai Biredi TV shine, na farko ina son in ba shugabannin jam'iyyar APC shawarwari bisa ga matsalolin da an ka samu baya. Da farko, inda an ka fito, kowa ya san jam'iyyar APC ba wai magoya baya abba ta da ba a jihar Zamfara, kuma jam'iyyar APC ba wai zaɓe abba a yi nata ba a jihar Zamfara. Jam'iyyar APC tana fuskantar matsaloli ne daban-daban. Matsalolin gida su ne suka wargaza jam'iyyar APC an ka kawo halin da ake ciki yanzu. Muna kira ga shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Ɗan Fulani Mai Katako. Tabbas Tukur Ɗan Fulani Mai Katako mai gidana ne, kuma shi ya haɗa ni da mai girma ministan tsaro Dr. Bello Matawalle Maradun, babban ƙasar Hausa. Amma yau duniya mu ba da za a yi mu ga abu wanda zai cutar da jam'iyyar APC a jihar Zamfara a ce mu zara ido, wanda mu 'yan jam'iyyar APC ne, inda shi shugaban jam'iyyar APC ba mutum ba ne wanda za ka kira ga waya ya ɗauka, ko za ka rubuta mashi text ya baka wani reply, ko ga inda za ka gane shi ya zanna waje guda ka je ka isko shi ka ba shi shawarwari. To a gaskiya shi mai girma sanatan Zamfara ta Yamma da shi mai girma ministan tsaron Najeriya Dr. Bello Matawalle Maradun babban ƙasar Hausa, jam'iyyar APC a jihar Zamfara tana.
Ɗauke da ɗimbin matsaloli waɗanda gaskiya fi sabilillahi dama an ce mai ɗaki shi yasa inda ɗaki kai mashi ruwa. To halin da jam'iyyar APC take a jihar Zamfara yanzu, ba wai sai wanda a cikin ɗakin ba, har wanda a wajen ɗakin yana gane halin da ɗakin yake ciki. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara tana fuskantar matsaloli guda biyu zuwa uku. Wata matsalar jam'iyyar APC na farko shine shi kanshi ainihin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, shi Honorable Tukur Ɗan Fulani, ana ba shi shawarwari, amma ko a kira shi ga waya, wani ya kira shi ga waya ana son ya ba shi shawara kan ga halin da jam'iyyar APC take ciki ya kamata, to mutum bai ma ɗauki wayar ka ba, balle ka san menene za ka gaya mai.
To amma kuma ana ganin shi wannan shugaban jam'iyyar APC a cikin al'amuran da ya shahi mutanen jihar Zamfara, musamman yayin jam'iyyar APC, ko a kwana-kwanan nan ne mun gan shi ya tafi Gumi, kuma mun ga hotunan shi a wani za a iya cewa ko taki wanda mai girma ministan tsaro shi wani Bello Matawalle ya yi ko ya bayar zuwa ga 'yan jam'iyya. Ba ka gani wannan kamar wani zargi ne kake mashi wanda bai da tushe?
A'a, na gaya maka, ai ka ji farkon bayana na ce ka mai gidana ne, har gobe har jibi har gata mai gidana ne. Amma duk inda mun da ya samu lum'a, dole ne mu fito mu gaya mashi gaskiya, ba don komai don mu muna tare shi tsakaninmu da Allah. Kaga da kace ya je Gumi, lalle ya je Gumi, amma me ya kawo shi Gumi? Kuɗi ne mai girma ministan tsaron Najeriya ya ce gashi nan a baya tallafi kan waɗanda bala'a ambaliyar ruwa ya rutsa da su. Shi a ciyaman na wannan kwamiti, kana gani ka gane shi dai da waya, tunda kai baka gane shi face to face ba. Yana ɗauko kuɗin nan yana ƙirgawa naira miliyan 20, haka mai girma ministan tsaro ya aika da su, kuma Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri. Amma mu abin da muka kira shi ga chairman na jam'iyyar APC na jihar Zamfara shi ne ya sani wa shi shugabanci Allah ka ba da shi, kuma Allah ya ɗauki shugabancin jam'iyyar APC ya bashi. Ya kamata ya tsaya ya ji shi a ƙorafin jama'a. Yau duniya ba sai ka ɗauki abu ka ba mutum ba. Yanzu kamar shi mai girma shi sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ɗazu muna gidanai, mutane sun ka taso suna bayani kan abinci da mai girma minista ya bayar, shinkafa tallafi. Kaga duk inda ayyuka ne na alheri wanda mai girma minista ana jinjina mai. To shi ya kamata a ce inda a ce shi mai girma shi wanda sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara ya koma irin shi ciyaman ɗin na jam'iyyar APC, bai sauraron kowa, bai jin kowa, bai ɗaukar wayar kowa, bai son ganin kowa. Ba a shugabanci haka. Mu ba muna mashi ba ne ya kan cin mutunci ko wani abu, a'a, muna mashi ne don ya gyara. Don lalle ba a taɓa shugaban jam'iyyar APC a jihar Zamfara wanda ka iya ba da abin hannu mai ya taimaka ma samari, ya taimaki malamai da makarantu. Wannan tabbas shi mutum komi yayi ka tsaya ka gaya abin da ya yi tsakaninka da Allah, amma wajen a tsaya a saurari jama'a, a ji halin da jam'iyya take ciki, to lalle shi wanda dama an ce mutum ɗan tara ne bai cika goma ba.
Idan kana magana da shugaban jam'iyyar APC baya zama, mun sani a siyasance ana buƙatar bubbuge-bubbuge, yawanci daga Zamfara za ka tai Abuja, daga Abuja za ka zo. A jiha in baka da mulki an san jiha ba ta zaunawa, ba kuma shi wannan wajen.
Eh, to ai tsaya ka ji, ai yanzu shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara ko shi a uzurin an uzura ba za mu mashi uzuri ba, don saboda ni saboda nan kowa ya san mahaifiya ta nan take, iya nan suke da matan shi, amma daga ƙarshe yau ba mahaifiyan nan, ba ɗiyan nan, ba shi nan. Kana shin shugabanci ka kai, kana shugabancin jam'iyya, kana kyamatar jama'a, to ya za a yi? Shin ya aka so jama'a jam'iyyar APC su yi? Matasan jam'iyyar APC, dattawan jam'iyyar APC, samarin jam'iyyar APC da sauransu, matan jam'iyyar APC, ya aka so su yi a jihar Zamfara? Ka rasa kujera ta gwamna.
Kana cikin wannan bala'i. Shugaban jam'iyya shi an makwahin gwamna a jihar Zamfara, shi ya kamata ya zanna ya ji ƙorafin jama'a. Yau duniya ba sai ka ɗauki abu ka ba mutum ba, ina gaya ma. Yau magana mai daɗi ma sadaka ce, in ji Muhammadu Rasulullahi, ba in ji ni ba. Ya kamata kuma ko da waya ka kira bawa Allah, ya kamata ya ɗauki waya ji menene, ni aka ni a wani hali ake ciki, ba ko ɗai. Don hakan da mu mai gidanmu ne, kana muna jin zafin irin da muka jin jama'a suna maganganu barkatai kan wannan matsala. To in yana da rabon gyaruwa, Ubangiji Allah ka sa shi gyara. Amma mu muna gaya ma shugabannin jam'iyyar, shugabannin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, waɗanda su addattawa, su uwaye a jam'iyyance, kamar shi Dr. Bello Matawalle Maradun, mai girma ministan tsaron Najeriya, da shi sanatan Zamfara ta Yamma, Honorable Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Mafara, cewa waɗanda hanyoyi yanzu kaga kamar ni ɗan jam'iyyar APC ne, kana da ni an ka faɗi, kana duk wata gwagwarmaya ta jam'iyyar APC, a je a ba jam'iyyar APC gudunmawa, ba kala abin da ba a yi da mu ba. Yawwa, duk wanda ya ci mutuncin gwamnati muna iya zuwa mu je mu isko shi, mu mai ba'asi mai kyau, kuma ya diba, kuma daga lokacin insha Allah da izinin lahi kuma zai shiga taitayi ne. To amma daga ƙarshe an zo an faɗi gwamnati. Bayan an faɗi gwamnati, rashin adalci ya biyo baya. An zo Yawwa.
Ce rashin adalci ne kaka ne? Adalcin gawa?
Yawwa, a jam'iyyance ni ɗan jam'iyyar APC ne, ina ga ma har gobe, har jibi, har gata, kuma banda mai gida irin shi Dr. Bello Matawalle Maradun, babban ƙasar haka, da shi mai girma sanatan Zamfara ta Yamma, da shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Ɗan Fulani, ban da wasu masu gida. To amma an haɗa zaɓe, in celebration sun zo, sun biya, sun bi gidajen mutane, sun taɓa gidajen mutane. Ni mata huɗu gare ni, ko wace mata ba wanda ba a kwashe makayan ɗaki ba. Kana ganin yadda wata matan mai gadi ce, amma an zo an kwashe mata dabbobi, an kwashe mata lehen uwa, an yi na ofishin Audu Mamanu. Mai girma sanatan Zamfara ta Yamma ya ce za a hito, za a taimaka ma jama'a waɗanda mai yi asara, za a rage masa raɗaɗi. Yanzu sama da shekara ɗaya mutane na cikin ukuba. Ni mata na duk sun wagare. Yanzu hakan da ban iya ce maka ai yanzu ga lokacin da matata guda za ta dawo ta zanna ɗakin, saboda ka je ka ga ɗaya gidan yadda ka san an yaƙin Badar.
To kana ganin wannan ai kamar an naɗa kwamiti, ba ku jiran kwamitin da ita misali shi jam'iyyar APC ta kafa ya gama aikin shi, tunda ka san abu ne wanda ya riga ya faru kuma ya faru da yawa?
Yawa, yanzu ka kamar shi irin abin da shi mai girma ministan tsaron Najeriya ya yi, Dr. Bello Matawalle Maradun, bardan ƙasar Hausa, mujalladin daular Usmaniya, Allah ya saka mashi da alheri. Da bala'a ambaliyar ruwa ya kama guri, kana ganin irin ya tashi ya wasa, ya ji ya kai naira miliyan 20. Mai girma sanatan Zamfara ta Yamma ya ce a je a gina musu gidaje da abinci da kuɗi, ya ba su. To mu yanzu shekara guda mu ba motion, ba allocation, ba fansho, ba gratuity, ba salary.
Ku suwa?
Mu yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
To su yanzu waɗanda an ka tallafa ma ba yan jam'iyyar APC ba ne?
A wayan nan da ɗan PDP da ɗan kowa, shi Abdulaziz Yari idan zai yi abu ba wani ɗan PDP ba ɗan APC. Haka shi ne girma minista, wannan ambaliya, bala'i ambaliya da ya kama a garin Gudu, da ɗan APC da ɗan PDP ba wanda bata ci ba. Amma mai girma sanatan Zamfara ta Yamma ya ce aje a yi.
Yanzu daga ƙarshe ne saƙonka?
A saƙona ga waɗanda shugabannin jam'iyya da su waɗanda uwaye namu dattawa a jam'iyyance, kamar bayanin na maka bayanin ce maka shi mai girma shugaban jam'iyyar APC gwargwaro yana ɗan kamantawa yana yi, amma abin da ya kai ya zama la yusminu wa la yughni min ju'in. Ba wai abu ne wanda zai zo haka taimake ko matarka ko wani abu, ba wannan. Kana ina kira ga su waɗanda shugabanni, duk.
Duk da suka ganin mu kawai mu muna maganganu kawai ba mu san abin da muka ba, mun san halin da jam'iyyar APC take ciki a jihar Zamfara. Muka shiga cikin talakan jihar Zamfara, mu zanna da su, muna jin ɗumuwa muna a bari in gaya maka wani abu, kai mai girma ɗan jarida da kaka magana. Yanzu akwai abin da zai ɓarkake a jam'iyyar APC ba da daɗewa ba, ba da daɗewa ba, amma shi shugaban ya ƙi bari mu haɗu da shi mu gaya masa ga halin da jam'iyyar APC za ta shiga nan.
Yanzu ka ce ga wani abin zai barkeke a jam'iyyar APC. Matsayinka na ɗan jam'iyya, mai yiwuwa kamar za a kana da gida ne za a kai hari a gidanka, me ya kamata ka ankarar da masu gida?
Mu ba mu iyawa ne, don saboda ni, saboda su waɗancan manyan da a can tare da mai girma ministan tsaro wanda sun ka zo sun kai mashi randa bawul, duk sun wace, sun bar jihar da sun koma can. Ka gane, ba su iya sada ka da mai girma minista, balle shi mai girma ministan ka ba shi shawarwari. Kana sun zo sun yi kato kato, kana ba su iya taimakon kowa. Akwai 'yan jam'iyyar APC da dama waɗanda da in kan gane su ne sai ka hirgita. Ya kamata su kuma manyan waɗanda a canza a gaya da mai girma minista.
In ka ce sai na hirgita, ni haka ne?
A'a, in ka duba yanayin da mutum yake ciki yanzu nan, ya ranar sai da an ka kamo ni, mata huɗu da hita ne, ina sabbatu, na ce bala'in da ake ciki ya yawa, ina cikin hazo, bala'i ya gane min, in ni ga hadari gaba sai an ga kawar kai na zai haɗu. Ban daɗe da samun lahiya ba, shine sa na taso in isar da saƙo ga manyan shugabannin jam'iyyar APC masu son ci gaban APC a jihar Zamfara.
Me ya fatan ka na ƙarshe ga jam'iyyar APC?
Ni jam'iyyar APC, Ubangiji Allah kawo mata zaman lafiya. Mu duk wani wanda ka son ya ga jam'iyyar APC ta taɓarɓare a jihar Zamfara, Allah ka taɓarɓara auren uwa tai da ubanai. Kana kuma ita jam'iyyar APC, muna son zaɓen da za a yi na ciyamomi nan gaba kaɗan, amma muna son Allah shi kawo manyan nan hankalinsu ya dawo a jam'iyyar APC renovation kan da a fara zaɓen ciyamoma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.